Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji, domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, ga ofa now.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milk Opal, eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, Malam.
Da na gode. Ah. Milk Opal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopol sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Malkapol yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, MDC Kaduna.
Zaria Expressway, Kaduna. Ku tuntuɓe mu a nambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.
Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan
Salamu alaikum, salamu alaikum, ina masu gidan?
Musa, Musa, Musa.
Ina kike? Au, ashe tana baya.
Da ina za ni?
To Mero, don rashin mutunci da rashin tarbiyya da rashin ganin mutuncin ɗan adam. Ya ta tattaki ta zo don ta miki jaje yarki ta ɓata. Babu abin da zaki saka mata da shi yake balbale ta da masifa saboda baki da mutunci, baki san darajar ɗan adam ba.
Da Allah in mun shiru mara tarbiyya.
Allah gafara.
Na balbale ta, uban waye ya ce ta zo wa mutane jaje? Ina ruwanku da batan yata? Mun haɗa dangi da ku da za ku damu? Sai ku tsaya a matsayin ku, ni in ji da ɓacin ran yata ta ɓata, amma ba waɗanda ba a sa su a lissafi su zo jaje ba. Zuwa ta yi ta gaya miki, to me zaki?
Ai da ba baki da mutunci. Baki da mutunci, ai mataki na zo in ɗauka. Ai tun da kika ganni a nan gidan, ai kika san kin san cewa ba alheri ya kawo ni cikin gidanku ba. Don me kuke da shi a cikin gidan da zan zo? Me kuke da shi?
Ai abban mu da komin.
Me kuke da shi?
Kika zo kina barin zance irin na waɗanda gobara ya kama a kansu. Ban mu da komai. Kin zo kuma ke baki da matakin da zaki ɗauka. Har idan wannan yayar taki bata iya ɗaukan mataki ba, ke ba bakin komai kike ba.
Wallahi tallahi anti sai ta bata min rai. Sai da muka ce mata kar ta zo gidan wa'annan mutanen da ba su san darajar kansu bare su san na wani. Ta tattaka ta zo, gashi nan sun zo sun yi mata rashin mutunci. To mun zo ne mu ɗaukar mata fansa in ta kama mu da keki, kuma babu abin da zaki wallahi.
Da kyau yar karere, kin burge ni. A haka kika iya magana? Dama kuma ta faɗa kar ta zo ta yi kunnen uwar shegu ta zo, to tsautsayin bakin ku ya kama ta ne in ci mutuncin ta. Kin burge ni yar karere, kin fara hankali.
Ba maganar karera ake ba, maganar gaskiya ce.
To karamar yar iska, kina tunanin dan kun zo da uwarki tsoron ku ne?
Ke Mero, ke dole ba mun ya, ba mun ya. Don baki da mutunci?
Ban ni da shi.
A gabana?
Ai idan ba a isa a taba min ya a gabana ba, amma kin ga sai da na fuske ta.
To bari in gaya miki. To bari in gaya miki, ko mutuwa yana jin kunyan idon mahaifi, balle mutum dan adam kaman ki.
Dan Allah dan Annabi ki kale ta. Ki kale ta ita fa ko in dai har za ta ga ɗa an haife shi. To da shi take tashin hankali, take kai wa duka. In kin isa ni ki kawo min duka mana. In nuna miki dama ni shirin dukan ki gare ni, saboda so nake in baki kashi in sa ki ci ƙasa wallahi. Saboda ita bata san fa darajar haihuwa ba. Saboda ba zai ma taɓa yiwuwa ita fa bata haihu ba, saboda me? Saboda dama ita Allah bai yota da abin haihuwa ba, mu yayo kuma mun haifa. Kuma wallahi sai dai ki gani kice zaki daka.
To tsaya ki ji. Ai idan haka irin ku suke, gwara in yi zamana ba haihuwa, ba ni da mugun labari a duniya da za a gaya min, wallahi ba zan yi goho in haifi irin ku ba.
Ai Ai in fitsari banza ne ka za ta yi mana.
Haka dai za a ƙare.
Ai ke kanki da kike in fitsari banza ce kaza ta yi, kin taba ganin fitsarin kazan ko iya zance kawai? Kin taba ganin fitsarin kazan har da kika ga tayi kike cewa in yi? Ai ko a bala'i na kin san in dai banza ne fitsarin zan iya. Kuma wallahi idan ni ce na je gidanku zan ci miki mutunci, wallahi ba zan yi sallama ba, sai dai ku ga na yi diran mikiya a tsakiyar ɗakin ku na ɗaga muku hankali. Ai matsorata ne ku da kuka yi sallama.
Kin dai san wanda kin ga na ce miki kin san dai wanda kike daga hankali, amma wallahi tallahi mu mun fi ƙarfin ki daga mana hankali, saboda kin san masifar wani ma tana ce da ta wani yaya. Dan haka wallahi muna gaba da iskanci.
Ke yanzu a tunaninki yadda nake a diran nan, wannan kibar taki ita za ta razana ni? To Allah ya haɗa mu a waje da ke za mu fara, sai in ga wannan kibar ba su ɗin me zai mun.
Ke rabu da ita, gidan kuɗin banza na ga kariya da kike. Banda yawon gidan haya, yanzu gidan hayan ba an daina bata gidan haya, shi yasa ta tattare ta zo gidan yar ta zauna. Kila ma ita ta sace yar don ta zauna a cikin gidanta.
Wallahi
Ki ci. Za an gaya muku wani labari, wanda ya isa shi yake kasa zama a gidan haya. Sannan gidanmu ba komai ba ne, amma da yake yayi ki batta da hankali sai ta nane wa talakawa da kuɗin naku. Yayakki kike gaya ba ni ba, sai ki raba ta da gidan talakawan da ta yi asiri har kuka biyo ta, saboda kuna nacin ta ya aure a gidan talaka. Bakku da maganar da za ku gaya min hankali na ya
Ai ku kuka yi asirin, ku kuka yi asirin, kuka kaɗa mata hankali, kuka yi asirin. Ba ku da kuɗin da yayata za ta bi ku, kun san cewa ta fi ƙarfin ku.
Ai shikenan, idan mu muka yi asiri wallahi mun zama raƙumi da akala da ita, sai yadda muka jata, sai yadda za ta yi. Kuma daga nan har duniya ta tashi ta dinga ɗaga muku hankali, dan ko a mafarki na ganta sai na ɗaga mata hankali. Ba ke bace burinta da kike tunanin zaki kare ni, bana take.
Wallahi tallahi magana Wallahi magana kike yi.
Ke ma bana take. Iska mara mutunci.
Kar ki sake. Domin ni ce daidai da ke, ba ƴata ba.
Ai wallahi bara in gaya miki, ita ce daidai da ni saboda da ni.
Mero, Mero, kada ki taɓa min yarinya. Mara mutunci ku ne wanda ba ta san darajar ɗan adam ba.
take bakin ciki da ita. Aikin banza kuma dole sai dai ɗa dai sai dai ki gan shi, ba dai ya haifo ya fito daga cikin jikinki ba.
In dai irin ku ne fa na ce na yi baibai da shi.
Mero.
Ni kuma tunda aka mun wannan mugun fatan, ke da aure sai ranar tashin alkiyoma, ki gama ki zo mu buga zawarci.
Mero. Mero. Zan tafi, ki jira dawowata. Dawowata ba za ta taba miki daɗi ba. Yan yawon gidan haya. Yanzu an riga an samu gidan da za a ɗan fake. Mu tafin ku.
A gaida gida.
Mara mutunci.
To ƙananan 'yan iska matsorata da har kuka iya zuwa gida ku uku. Kun rasa yadda za ku yi da ni, ni kaɗai ina daidai da ku. Waccan katuwar banzan ni na san me zan mata, sai na sace ki kamar yadda ake sace keke a taya. Aiki banza, sai ki dinga wani ji da kanki kina wani kiba, mu zuba ni da ke yar karera banza, yar karera.
Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa.
Yawwa, ana ta ɗura ruwa ko? Kamar jarka nawa ka zuba ne? Kamar 13. Kai, tun ɗazu fa kake zuba ruwan nan, amma har yanzu a 13 kake. Ai nan su ba duk baka zuba ba. To maza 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 a buɗe. Ka miƙar min da mesa. A'a. Yawwa, to ka gani ba dan na ce ka miƙar min ta cika, kana can kana shirme.
Kai, kana ma ta rayuwarka, kai ba ruwanka da rayuwarmu ko? Maganan mahaifiyarmu har yanzu shiru ba labarinta. Kana ma nan ta garuwarka ta neman kuɗinka kake, kai ba ruwanka da abin da ya shafe mu ko? Saboda ba daga tsatsanta ka fito ba ko? Wannan rayuwar tuntuni na gaya wa al'umma baka da tushe, baka da asali, ba a san daga inda ka zo ba. Ana ganin kamar sharri ne ma. Tunda abin ya faru ka gayan wani danginka wanda ya zo daga garinku. Garin ma yanzu haka baka da garin. Ba a san me ma ya baro da kai daga can garin ba ka zo nan garin. Saboda nan garin mu ne sarkin kwashe-kwashe, kowa ya zo mu ɗiba, mu ɗebi annoba. Kowa ya zo mu ɗiba. Ba ma duba daga ina ka zo, me ka zo yi, wa ka zo yi.
Allah sarki Kano.
Don Allah saurara.
Kano gidan tausan jama'a, kowa ya zo mu ɗauka. Duk gayi nan yanzu mu ka zo kai in yaro ya jika ni sai na zabge shi da mari ya ga wuta.
A'a.
Ba ruwana da garuwarka.
Ai wajen neman sana'ar su ne nan, wajen neman abincinmu ne. Idan ba ka so a jiƙa ka, sai dai uzurin da ya kawo ka, in ka gama sai ka tafi.
To ya maganar mahaifiyarmu?
Yau.
Kar ka cika ni da surutu.
To,
Dan ba zan taɓa girmama ka ba tunda baka ganin girman Allah. Tsoron ka zan ji. Duk matsayin mutum wallahi in dai baya ganin girman Allah ba zan girmama shi ba. Duk matsayinsa a nan ƙasan. Kowa ya shi. Ko shine independent. Yawwa. Ko shine independent. Har ajika ni ake ko?
Yanzu ka gama.
Yawwa.
Ka gama abin da ya kawo ka kenan?
Ban sani ba.
To dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Wannan mahaifiya taka da ta ɓata, ni fa mai ɗaki na ce, kuma ka san ni ma dole in damu. Ka fahimta? Dan in ban da abin kama Musa. In ni fa baba ne a
Kai kai kai, gyara bakinka, baka haife ni ba. Wallahi dan garuwa bai haifan ba.
To, Amma dai ka san dai mai ɗaki na ce ko?
Yawwa. To wannan da tsakaninku ne da kai da ita daban, da aurenta da kake auren auren kaddara.
Dan Allah.
In bar da ma kazamun damu ma me zai kawo fura zani. Da mun yi tunani ma baka uwar mu. Ka zo ka haɗa jiki da uwar mu kai ne takaicin wannan ranar. Ina jin ciwo, ina jin bakin ciki.
To yanzu dai- Yanzu dai na ce duk wannan ta ƙare. Ka fahimta? Tun dai da har ka san mai ɗaki na ce. Kuma baiwa Allah nan ta ɓata ba a ganta ba. Ko ba haka ba? Dole ni ma ina da damuwa a matsayina na mijinta. Bar ganin cewa ita ta haife ka. Ni da take mai ɗaki na, ka fahimta? Akwai damuwa yadda baka zato, kuma dole in fito sana'a. Ka fahimta? Dan da sana'a.
Wannan waye shi wai?
Babanka ne.
Wannan waye shi? Ya zo a gaban mu.
Kai.
Kai, ka kiyaye zamani Musa.
To ai rayuwa ce yanzu ta zama ƴaƴayenmu ana ta ƙwarar su da ƙwaya, ana ba su ƙwaya suna sha.
Ba wani, mu ba Na yake koya mana wannan.
Yara ƙanana sun koyi shan ƙwaya.
Kai, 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 kai.
Kuma da ita muke cin abinci. Ka tsaya baban na gama kuskure ni wannan.
Kai, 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 dan gidanku na ce ka shiru.
Ye?
A kaga maganar in nace ta kawo ka, ko innaka ina nan ina tara yan kuɗi na, duk inda ta shiga a duniya zan je zan lebo ta, zan lalubo ta, zan dawo da abata. Ai ta wace, ta wace, ko ba haka bane? Tunda ta wace shikenan zan dawo da abata.
Wannan yaron dan waye ne a nan garin?
Ka je yanzu, Ka je.
Dan waye? Na fi ka gigi.
Ka je. Ka je.
Na fi ka rashin hankali. Ka je ka tambaya tun daga zage. Adakawa, ƙofar na isa, dan agundi. Rijiyar lemo, Allah ya ji kan mai ballalla. Kofar mazugal. Jakara. Kofar wambai. Ka je ka tambaya wallahi sanda muka yi daba.
Wai yanzu Cewa ne ka zo kai min kira ɗan tauri a nan ko ka zo neman-
Ba a yi wannan yaron ba. Billahi lazi. Daba ta tafi daba kuma yanzu za ta dawo.
Kai da ka tsufa yanzu.
Daba ta tafi amma mun dawo da daba. Idan ba sai na yanki yaron nan ba sai
Wa za ka yanka?
Kai, ka sha min ruwan nan, ka sha min
Wa za ka
dan Allah ina zuwa.
Ya isa, ka sha min ruwan.
Wa za ka yanka?
Kai dan halan ne?
Na tashi.
Kai dan halan ne?
Na tashi daga kasuwar.
Kai dan halan ne?
Kai arma. Ka gani ko? A to. Eh eh. Ai duniya da faɗi take. An kai baka ga girman na gaba da kai ba, na ƙasa da kai ba zai ga girman ka ba.
Ka bar shi na gama da shi.
Kai, ya isa.
Ka bar shi baba.
Kyale shi.
Duniya ta zo ƙarshe.
Ba ni na Kai.
Dan ciki na ya ci kwalata.
Ka bar shi baba.
Lalacewa ta kai lalacewa da ɗan ciki na.
Ba ni na ce kai. Dan gidan ku
Bashi dan Allah ya cire rigar, ya cire in mara kunya ne shi.
Kai, kai, gidan ku.
Idan ba sai na farfasa jarkokin nan.
Ni ba zan gaya maka ba. Sai kai.
Musa ɗan malam.
Rashin kunya za ka rama ne?
To,
Za ka rama ne? Da ɗan ciki na ma wallahi.
Musa gashi nan, Musa ɗan malam. Musa gashi nan, Musa ɗan malam. Ga Musa, Musa ɗan malam. Ai Musa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa dillaliya.
Kai sa akwai yanzu nan na shigo.
Allah sarki.
Ya aka ji da wannan abu?
Wallahi mun gode Allah.
To Allah ya rufe asiri.
Amin amin.
Allah ka bayyana su.
Amin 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 amin. Wato Hajiya Dillaliya.
Eh.
Wani tashin hankali ne nake tafa da shi. A gaskiya dangin nan na inna sun matsanta min, sun hana ni sakat a rayuwata. Banda cin mutunci na safe daban na rana daban. Wallahi duk inda suka gamu da ni ba komai a tsakanin illa su ce min mutunci. Kin ga fa hatta gidan ya gagare ni zuwa.
Kai.
Kuma kin san wani abu da ifi mun ciwo?
Ina tsohuwa tana nan duduwa makociyar ta ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shu'uma kenan wannan.
Kin ga wannan? Duk inda ta ganni sai ta ci mun mutunci inda kika san ba Allah ne ya halicce ni ba.
Ai wannan shu'uma sai la'ilafi. Wannan tsohuwa da kake ganin ta, ka ƙyale inda ita, zan yi maganin ta.
To yanzu abin da nake so da ke, dan Allah ke dai kin san ni da dadewa. Kuma an daɗe ana tare ana mu'amala ta arziki a wajen sana'o'ina.
Na sani.
Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki musu wa'azi, ki nuna musu nagartata cewa ba mutumin banza ba ne ni.
Insha Allahu kada ka damu. Zan yi iya bakin yi na. Kaga wannan? Baba Mera take kanwa inna, ita ma fitinanniyar mata ce.
A'a to
ita take daɗa halsala wuta.
Ai dama ita Mero da kike gani ko ma menene yake faruwa, ai babu shaidaniya a cikin irin Mero.
Ka gane ta.
Mero? Allah ya shirye ta.
Amin, abin da za a ce zan yi iyayi na Allah ya yarda. Zan nuna musu nagarta. Yau muke da kai ko jiya? Shekara da shekaru kana garin nan.
Wai a ce har na sai da ƴa, na sai da ɗana, na sai da mai ɗaki na, kuma yanzu ki duba.
Eh.
Inda jiya Musa ya bi ni har wajen sana'ata. Ya ci mutunci na, iketa min rigar mutunci na a gaban jama'a.
Haccan ya bi ka?
Wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musa ya rabbul alamin ya tsaya a kansa. Kawai abin da za a yi masa addu'a kenan. Ba fa mutunci ne da shi ba, ni kai na kar ka ga inda muke fafatawa. Amma dai Allah zai mana magani. In Allah ya yarda. Allah ya tsare.
Nagode to madalla. Yawa to madalla.
Insha Allah za a yi abin da za a
Wai wai.
Tun ɗazu nake a nan, nake jiran ki.
To, da kike jira na, bashi kike bi na? Na ce ki sa na a dashin ki kin to me kike bi na?
To na gaba ba duduwa zancen dashi ai ya riga ya huce.
Ni bai wuce a wuri na ba, har yanzu na kullace ki. Kin ɗauka zan cinye miki kuɗi ne?
To, naji in Allah da idan na sake sabon zubi zan baki ma ɗauka farko yanzu, amma abin da ya kani.
Dan ba ni da zuciya, ai na daina adashin ki har abada.
To ba shikenan ba kin rasa? Ke ce ba za ki ji dumus a hannunki ba.
Ke ce ko ba za ki samu karin abin.
Ko me za ki faɗa dai ya isa.
To.
Abin da nake so da ke Baba Duduwa, dan Allah, dan Annabi, ki dubi girman Muhammadu manzon
Dan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ki bar bawan Allah nan. Ki rabu da shi. Ki bar shi ya ji da abin da yake damunsa. Ki dinga bi ƙofa ƙofa, lungu lungu. Kina zuwa har mutum in ya ganki i dinga kusan jin tsoro ina sauya layi.
Da Allah to ki rufe baki. Dama da ke aka haɗa baki. Ko? Kika kai shi zancen aure. Amma dan ki cuce ta.
Me abin cuta a ciki?
To an cuta mana, yanzu ina suke?
Me abin cuta ciki? Da ba sa nan din ai roƙon Allah za a yi Allah ya fidda su. Ai Allah za a gaya wa sai ya fito da su. Saboda yawon kini bibi irin naki. Babu Duduwa kin iya shiga kin iya fita.
Kamar inda kika iya shiga kika iya fita, kike har haɗa aure ake ɗaukan matan ake siyarwa a haifa ma a ɗauka a siyar ana baki wani abu, saboda haka kike zaƙalƙalewa.
Kin shaida?
Na shaida tun da gashi kin yi
Allah ka ji ka gani. Allah ka tsai da ita ranar shaida.
A'a, ke za a fara tsayawa da kika kawo mana macuci, kika kawo mana azzalimi.
Ai shi ba macuci bane.
Macuci ne ba to ina.
Ke kin ga nagartar bawan Allah nan?
Ke kika gani, ni ban gani ba. Cuta kawai da ke aka haɗa baki kakki mun wani kwantan ɓauna. To ni abin da nake so ya fito mana da inna da jariri. Ke tun da kina ƙauna, idan ya fito mana da inna da jariri a raba auren, ke sai ki aure shi tunda mai nagarta ne, ke sai ki aure shi.
Wai ni kin san abin da kike bani mamaki?
A'a, sai kin faɗa.
Wai ni sai in ga yanda muke da inna ɗin nan mutuka raba dare da rana. Allah kaɗai isan sirri na da inna. Wai har yau wai ke ce kike zakalkale zance a game da inna.
To ba zan zakalkale ba? Ba zan zakalkale ba.
Saboda kin shirya rashin gaskiya?
Na shirya rashin gaskiya ko kuma na fi ki ƙaunarta. Domin ni ƙaunar da muke yi da ita, ke kwa ƙawance ne, mu kwa ƙauna ce.
To kin ga Baba Duduwa,
Wannan magana ta da ke ta ƙarshe.
To.
Kada na ji, kada na gani.
To uwata.
Ki kiyaye ni.
Ki kuma gani ki a ƙofar gidana. Kafin ki ce in kiyaye ki. Ki kiyaye zuwa ƙofar gidana.
Na ji.
Kar ki kuma zuwa ƙofar gidana.
Ke ma kar ki ƙara bin hanyar da yake.
A'a yo kuma hanya.
Idan kin ƙi kuma mu zuba.
Billahi lazi hanya ba ku isa ku hana ni bin hanya ba. Wallahi kun yi tsararo.
To wallahi wannan shine dai kashedin da zan miki na ƙarshe. Kin ji abin da ake cewa? Wannan shi ake kira da salaya balaya.
Ke kika san wannan.
Saboda haka.
Ke kika san wannan. Matuciya ke kika san wannan. Ke kika san wannan. A haɗa baki da ke kina zuwa kina nunnuna mata ana aure ana siyarwa ana raba kuɗin da ke. To billahi lazi inda kuma ganin ki a ƙofar da ta ƙarya zan fito wallahi sai na kwance miki ɗinki. In a ɗinke ki wallahi sai na kwance miki ɗinki. Haka kawai. Ki zo ki dalilin auren a yi a kuma sannan a zo a ɓatar da uwar ɗa a faɗa da ɗa sannan kuma ki zo ki dame mu da surutu. Yanzu ma washin daga ina kike ne? Daga wani haɗin auren kike ne? To wallahi zan bi layin na ga layin da kika kullo sai na je na soke domin siyarwa ake yi a raba kuɗin da ke munafukar. Kwance in buɗe gida.
Yau ɗin nan ina gaya muku ba sani ba sabo.
Ai
Ina so a yi mata kaca-kaca.
Wallahi tallahi sai ta ji yau sai ba sai na karya ta ba yau sai.
Babu tausayi.
Za dai ki gani mu je ku Za ta ga
Ba tausayi. A cire imani. So nake a yi mata rugu-rugu.
Wallahi kin san Allah idan na ringa zuba mata abin nan sai na kusa kashe ta. Mu je.
Musa gashi nan Musa ɗan malam. Musa, Musa ɗan malam.
Mutunci.
Ga Musa.
Daman ku ne?
Mun zo ne mu nuna miki bambancin ɗan iska da ɗan bariki. Wallahi yau dole ne ki ji a jikinki saboda kin riga kin kai mu bango kuma dama mun gaya miki za mu.
To ƙananan 'yan iska ai ba ku kuka haife ni ba da za ku sa baki na.
Kina da bakin magana?
Ina da shi.
Wai har yanzu bakin ki yana iya yin magana?
Ki rufe mana baki. Rufe mana baki. Ai da na ce ki saurari zuwa na. Ko ban gaya miki haka ba?
Yanzu ku ba ku kunya ba ku uku a kai. Wallahi ko za ku kashe ni baki na ba zai mutu.
Abin da ya kawo mu ke.
Aya haƙuri, ya baba ya Allah haba. Ya Allah ku yi haƙuri. Ko ku ɗau doka a hannu dan Allah. Akwai fa hukuma. Menene ya faru?
Haka kawai in gaya ma dan abun kunya wai ni kaɗai suka zo suka yi wa taron dangi su uku dan abun kunya kunya ma nake ji in faɗa abin da suka yi suka zo wallahi ji suke baki na zai mutu.
Kina da kunya ne? Rufe baki. Kina baki. Kina da kunya ne? Kina da kunya?
Dan Allah ki haƙuri.
Ai da ma na gaya miki baba, ai na gaya mata na sanar da ita ina nan dawowa ko ban gaya miki ba. Sai na ƙasa ƙasa da ke.
Yanzu ke bai Allah da shekarunki da komai da ke da ita ai bai kamata ku ɗauki doka a hannunku ba.
Baba, wallahi tallahi ta ci darajar furfura. Wallahi yau matan nan da sai mun yi ƙasa ƙasa da ita a gurin nan. Gaya mata.
Baba. Ai baba da ka ƙyale ta mun nuna mata mu ba sa'annin yin ta ba ne da kake ganin ta ba mutunci ne da ita ba tana ba ta da aiki kullun sai faɗa da 'ya'yan ciki.
Kina gaba da fatiyan kika samu bakin magana zaki bari a nemo.
Ki rufe bakin ki mai yata mai gaba gaba.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Wannan mutunci
wanda ba ku ɗau doka a hannunku ba.
Ba sai su ɗauka. Na gaya miki na ce ƴar
Nuni fa farkon faɗa ne ba. Ya haƙuri.
Bani. Cikan mun.
Sakan mata tunda da
Cikan mun sandana.
Baba sai dai kai ka karɓa amma ba zan cika ba ta ce na ji kunya. Sai ta sake zan sake.
La ila.
Ba ni sanda.
A ai kuma shikenan.
Ba ta man. Ba ta ga abin da za ta yi.
Ayi haƙuri.
Baba ba ni sandan nan.
Ki haƙuri.
Ce muku aka yi ni ban ci sunana ba.
Darajar ka zai sa za mu ƙyale wannan baiwar Allah a yau.
Wallahi sai Sai dai in tsoro ba.
Kin ci darajar furfura. Kin ci darajar furfura.
Baba, ba ni sandan nan tafiya zami ta riga ta ci darajar furfura. Wallahi ba dan furfurar ka ba yau da sai mun yi raga-raga da ita a gurin nan. Wallahi me taimakon ta ma sai ta rasa shi a duniyan nan yau. Amma ta ci darajar ka ba ni sandana.
To amma tafiya aku.
Ku yi haƙuri mu tafi.
To alhamdulillah.
Eh ba ta sandanta.
Amma ka
kin yi sa'a.
Ku yi haƙuri mu tafin ku. Ku yi haƙuri. Mu tafin ku, mu tafin ku, ku yi haƙuri.
Ke kuma bari.
Mu tafi, mu tafi ku yi haƙuri. Ai ta ci. Ka ganta ko?
Ai Ta ci arziki.
Bashi.
Ta ci arzikin nawa.
Shikenan mu tafi. Kyale ta mu tafi, mu tafi, mu tafi.
A'a, kafa su kuma dawa.
Su dawo mana kai tsoron su kake ji ko goya musu baya kake zaka dinga mun faɗa ka ce sai ka ce ba mai raba ka daina irin wannan abin je ka kira su.
A'a. Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Yanzu suka da suka ragar yadda kike jannan sai su daɗa miki wani janjinin kuma. To shi kenan amma ki ƙoƙari ki koma ciki. Yawwa ki koma ciki. Yawwa yadda in sun da su ɗauka wani gun kika.
Kura ma ta san mai babban gidan sanda, bari na duba mukin na gani.
Haka kawai na fita zan tafi neman Baba Inna. Kawai matan nan suka taho uwa yaƙi, kaga ɗaya da kokara irin ta kashe ɓarayin nan, biyu da taɓare a hannunsu. Suka taho kawai na jawo ƙofa. Zan tafi cigiyar Baba Inna, kawai sai gani na an ruguzo abu. Na firgita na koma jikin bango.
Suwaye?
Wannan 'yar gudullan bazawarar taka to ƙannanta.
A ciki suka shigo sun taɓa ki?
Ba zan musu sharri ba, ba su shigo ciki ba. Ai da sun shigo ciki a cikin rijiyar nan zan zuba su a waje ne suka yi min kamun kuku, amma sai da na ci riba da su, amma kuma ba dan san kira ya zo ba da sun cin mun.
To ki kwantar da hankalinki, ba matsala ai. Ai shi dama an ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Haka ne?
Eh.
To ni ina son nawa. Duk da ba komai. Ai naka naka ne, daɗin zama sai bare. Har yau ina ƙaunar ku. Na rantse da Allah. Ai an san da wuyan biri ne ake ɗaure shi ta ina? Ta ƙugu. Ko kuwa?
Kana son mu?
Ina son ku mana. Zan ki ku ba jini na ba ne?
Allah sarki Musa.
Ai wannan matsalar mu ne da ku daban, kuma taɓa ku ayi daban shi ma.
Albarka.
Wannan matsalar mu ce ni da ku. Za ki ga me zan yi ai. Za ki ga me zan. Haba.
Ai ina ta jira zan gaya ma bakar magana.
Ai kwatance baya yi wa magana gama sai ga idan ta ga na baduku.
Eh?
Ina gaya miki.
Me kace?
Kwatance baya yi wa magana gama sai ga idan ta ga na baduku.
Eh.
Ai ni ne bartu mai ɓadda abokin kiwo, kuma ni ne tunku mai kai yaro makasa. Ni ka dangaren bakin tulu kana karni kakar tulu, kuma kana banni in ɓata ruwa. Ka dangaren ban ɗaki mai ganin asirin wa, mai ganin asirin ku. Ina zuwa.
Ashe da hankalinsa. Ƙara mu dage da mai addu'a. Ni ce ma zan ji kunya kullum ina cikin mai baki kamar ba ɗan ƴar uwata ba. Yanzu da na gaya mai na ce za a kashe na har hankalinsa ya tashi. Ina ma haka zan gaya mai zancen auren nan ya firgice ya ce ya fasa.
Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa,
Ok, kai ne?
Karfinki bai amfana miki komai ba, a aikin banza ya kare tunda ba addini kika je kika yi wa hidima da karfinki ba. Kun tafi ku je har gida saboda rashin mutunci ku ce za ku da mero, har kuka da mero. Billahi lazi barin gaya miki wani abu wanda baki san shi ba. Ku da zaman lafiya kun gama zaman lafiya. Sai da na gaya muku ku fita daga harkata, irin abin da yake janyowa kenan in na shiga harkar ku na dame ku kuke ganin ba daɗi. Yanzu ke ƙarfinki me ya amfana miki? Bai amfana miki komai ba ƙarfinki. Ƙarfinki kamata ta a ce ki shiga hizba, ki shiga cikin kwamiti na addini, duk inda za a je a bawa addini hidima a ce ki je ki amfani da ƙarfinki a can, ko ƙungiyoyi wanda za a taimaki addini ko wanda za a taimaki mutane. Amma kin yi amfani da ƙarfinki a aikin banza ba inda za ki amfani al'umma ba. Kin tafi kun je wai kuna dukan Baba Mero. Ke yanzu idan na shiga cikin gida na dake magaji, magaji za ki ji daɗi? Ko na dake babanku za ki ji daɗi na dake shi? Ko a ce na shiga har cikin gida na dake Hasiya babanku za ki ji daɗi?
To ko za ka gwada ne? Wallahi yau da na nuna maka ƙaramin ɗan iska ne.
To ki ce wa Hasiya ta zo. In ji ni.
Musa.
Babanku Hasiya.
Wai gidanmu ka zo ka yi min wannan iskanci?
Hasiya mai waina, ki ce ta zo in ji ni.
Wallahi Musa na fi ka hau.
To ki fi ni.
Yanzu dai abin da nake so ka tabbatar min ba dai ka shedi ka zo ka min ba, dan kayi kaɗan wallahi ka ce ka zo ka yi min ka
To za ku ƙara koma ku ce za ku je gidanmu ne?
Ko gobe ta faru za mu koma.
To idan ke ƴar halacce dan Allah ki zo mu je ki ƙara koma ki ce za ki daki Mero.
Ka san me zan gaya
Idan ba sai na shiga har cikin gida na zana Hasiya tsab da bulala, mata bulala 15. Hasiya! Hasiya!
Musa!
Zan aike ki.
Musa, ka daina min wannan abun fa.
Call me Hasiya.
Tunda ka bani ka shedi bari kai ma in baka ka Ka yi min shiru na ce maka.
Call me magaji. To gaba ne.
Ai ka san nan gida ne za mu haɗu da kai.
To me zaki?
Ɗan kwalta kawai.
A ga kinan ƴar kwalta.
Wallahi kai ne ɗan kwalta, kuma in baka yi sa'a ba na rantse da Allah duk ran da ka biyo ta layi na. Idan na sa ka a gaba ko?
To ai ga nan dai ala
Wallahi sai na aure ka na tarwatsa ma rayuwa.
Ai gashi nan dai ala ƙara yanzu ba sa yin tafiye-tafiye da ke. Ala ƙara. Tunda nunar rana ya shige ya baba ki komai an kuma gayyata ki.
To.
Ai na san me yasa aka kore ki, kuma na san me yasa aka ce ki je gida. Aka sallame ki suka daina tafiye da ke, tafiye da ke. Da kullun kina Zoo Road. In za a yi tafiya ki ɗauko jaka niki niki, a yi Adamawa, a yi Yola, shir a zo sallama ku ta zazzara ido. Mutum kan a dawo ake tura mana nama, Allah ya ƙara.
Amma dai ko yanzu
Karambanin ki ne ya janyo suke daina tafiya da ke. Yawwa, Allah ƙara. Ki magana mana.
Ba komai, na ji.
Kika tura wai kika tura wai kika tura wai ai biko.
Amma dai ai mun tafi mun je na ci abin da na ci.
Wai me kika ga ni da na san me kika yi? Ko in faɗa duniya me kika yi? Suka daina tafiye-tafiyen da ke. Ki riƙe Allah ya fi, ki dogara da Allah ya fi. Ko aje da ke ko kar aje da ke, in kika dogara da Allah ya isar miki. Da can kan ai tafiye-tafiyen ba kya ci, ba kya sha, ba kya sutura. Ni yanzu da kar aje da ni ko ina mana a gani.
Ba fa tsoronka nake ji ba fa.
zan rayu ba. Ni tsoron ki nake ji. Tunda baba keke ya baba ke. Baba keke ya baba ke, duk inda za a yi sai ya haka, sai ya tattara nan, sai ya tattara nan gun. Shi ba bodyguard ba ko ba waye ba.
Daɗin ta dai.
Can sai ka ji hidin hida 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 ai hida hida ne. Su hida ne, su hida hida, sallamar hida hida za a yi hida hida ai ba su dubu hida hida bakwai ya baba ke komai. Mutumin arziki ne, mu muna mu'amala da shi, muna ganin mutuncin juna, amma tun da baba keke ya baba ke, eh, su hida za a sallame su, su hida wancan hida hida ne, bakwai bakwai, takwas takwas, abincin su su hida su hida za a ba su abinci, su hida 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 hida.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan.
Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, daga ofa na.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milkopal, eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa.
Da na gode.
Malam.
Ah. Milkopal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopol sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Malkapol yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, MDC Kaduna.
Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet?
Yogurt.
Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.